Annabi ya fita da sahabbansa, sai suka yi kicibis da Annabi yana limancin sahabbansa a can wani wadi da ake ce mishi Batnu Nakla. Yana jan sahabbansa sallan asubahi. Shine ma'anan wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn, ka tina lokacin da muka karkato da wata tawagar aljanu zuwa gare ka, yastami'una alquran. Allah ya ce suka zo suka saurari karatun alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka iso inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karanta alqur'ani, qalu ansitu, duka aljanu sai suka ce kai ayi shiru. E kaji aljani ya ji karatun alqur'ani ya ce ayi shiru, wani kuma ana karantawa ana ce mai yi shiru, bai shiru ba. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karanta alqur'ani, qalu ansitu, sai suka ce ma yan uwansu ku yi shiru. Falamma qudiya, lokacin da aka idar da wannan karatun alqur'ani, ma'ana aka gama sallah, falamma qudiya wallau ila qaumihim mundirin, sai suka koma cikin mutanensu suka fara gargaɗin su. Qalu ya qaumana, suka ce ya mutane na, inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa, mun saurari wani littafi, karatun wani littafi da aka saukar da shi bayan wucewan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yahdi ilal haqqi, littafin yana shiryaswa zuwa ga gaskiya, wa ila musaddiqan lima baina yadayhi, littafin yana gaskata duk abin da ya gabace shi. Yahdi ilal haqqi, littafin yana shiryas da bayi zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, sannan yana shiryaswa zuwa ga hanya madaidaiciya. To Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka ce, uhiya ilayya, an mini wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, wani tawaga na aljanu sun saurari karatun alqur'ani. Faqalu, sai suka ce, inna sami'ina qur'anan ajaban, suka ce mun saurari wani abin karantawa, kai yau mun saurari karatun alqur'ani mai ban mamaki, mai ban sha'awa, mai burgewa. Yahadi ilar rushidi, wannan littafi da muka saurara yana shiryaswa zuwa ga daidai da alkhairi. In mutum ya bi duk abin da alkur'ani ya zo da shi, aljanu suka ce ya dace. Yahadi ilar rushidi, yana nusarwa zuwa ga shiriya. Fa'amanna bihi, suka ce mun yi imani da alkur'ani, walan nushrika bi rabbina ahadan, suka ce ba da mu sake shirka wa Allah ba. Duk wanda ya saurari alkur'ani ya fahimci alkur'ani ba zai ma Allah tarayya ba. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kuma suka ce matsayin Ubangijinmu ya ɗaukaka, mataka da sahibatan wala walada, bai riƙi ɗa ba, bai riƙi mata ba. Suka ce Allah ya fi ƙarfin nan. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, matsayin Ubangijinmu ya ɗaukaka, mataka da sahibatan wala walada, suka ce Ubangijinmu bai riƙi mata ba, balle ya riƙi ɗa. Wa annahu mattakaza sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna allahi shatata, suka ce wannan wawan mun mummunar magana ashe ƙarya yake jingina ma Allah. Iblis kenan. Suka ce ƙarya yake, shi ya saƙa mana, ya jefa mana cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, Allah yana da abokin tarayya. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, suka ce wannan wawan mu Yana ya jingina mummunar magana ma Allah. Wa anna zananna, suka ce ba mu taɓa zato ba. Wa anna zananna allan taqulal insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, suka ce ba mu yi zaton ɗan adam ko aljani zai iya ma Allah ƙarya ba. Ashe duk ƙarya aka yi wa Allah. Wa annahu kana rijalun minal insi, suka ce kuma akwai waɗansu mazaje mutane daga cikin 'yan adam, ya'udhuna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari daga waɗansu mazajen aljanu, fazaduhum rahakan, sai hakan ya ƙara ma aljanun girman kai da ji da isa. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni, suka ce akwai da yawa daga cikin 'yan adam waɗanda suke neman kariya da taimakon aljanu, hakan sai ya ƙara ma aljanun girman kai da daɗa tsunduma a cikin kafirci. To akwai su da yawa waɗanda ta hanyar aljanu suke neman taimakonsu, bautan aljanu suke yi. Duk inda kaga wata ƙungiya ta tsafi, yana da wahala baka samu harkan aljanu a cikinta, baka samu bautan shaidanu a cikin duk waɗannan cult cult da sauransu. Waɗannan ƙungiyoyin asiri galibinsu duk bautan shaidanu su. To shine ma'anan Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinni, mushrikai sun sanya aljanu a matsayin abokan tarayya ma Allah, suna bauta ma aljanu. Rayuwa ba ta yi ba a ce akan duniya, akan duniya, akan duniya za ka je ka bauta ma jinnu ko wani Allah. Rayuwa ba ta yi ba. Duk wanda ka ji shi a wata ƙungiya ta asiri, me yake nema? Duniya. Wata buƙata ce ta rayuwar duniya. Wani akan siyasa yake shiga ƙungiyar asiri, wani akan harkar neman kuɗinsa, kasuwansa ko ofis ɗinsa ko wata hada-hada ta rayuwa yake shiga waɗannan ƙungiyoyin asiri domin ya samu duniya. To wadda kaga akan duniya, ita duniya akanta, akan duniya ko ashar bai kamata kama wani ba. Ƙimar duniya da abin da za a mora a rayuwar duniya, wallahi bai kai ka zagi uban wani a kanta ba. Wato ƙimar tan ya kasa a zagi uban wani a kanta. Wadda kuma kaga zai iya kafirce ma Allah, zai iya saba ma Allah don morar rayuwar duniya, to ya fahimci duniyan ne upside down. Inda yake saman shi nan yake kallon ƙasa, inda ƙasan yake nan yake kallon sama. Ƙimar duniya wallahi bai kai ka tafi gun boka ba, bai kai a je a ma tsafi ba akan duniya ba. Duniya ta kasa ka je a maka asiri ko a ma wani asiri ko a ma wani harka na tsatsuba ko tsafi wai akan ka samu rayuwar duniya. Ita duniyar ce baka fahimce ta ba. Wallahi kimar ta bai kai ka saba da kowa ba, balle da Allah. Kimar duniya wallahi bai kai ka saba da kowa akan ta ba, wallahi balle Ubangijinka. Idan ka kalli yadda Allah ke mana wa'azi da Alkur'ani da yadda yake jan hankalin bayi, wato za ka gane cewa Allah yana tsananin ƙaunar mu, yana son mu. Ba abin da Allah ke nufin mu da shi idan ba alkhairi. Ka kalli karatun Alkur'ani, wato duk lokacin da Allah ya zo jan hankalin bayi, za ka ga yana kai su ne zuwa ga ƙarshen al'amari. Ba za ka taɓa gane rayuwa yaya take ba sai in kana da lura mai zai je ya dawo. In ba ka da wannan, ba za ka taɓa fahimtar rayuwa ba. Ibn al-Qayyim ya ce ƙarshe sai ran da za ka bar duniya. Kaga kuma an yi a makare. Ita rayuwa me zai je ya dawo ƙarshen al'amari. Yanzu ba gamu a rayuwar duniya ba, to haka in Allah ya zo mana magana sai ka je na izar sama'un shakkat, izar sama'un fatarat, idan sama ta kece. Rikicin na can ne, ba yana ofis ba ne. Ƙarshen duniyan a nan magana yake. Nan ka zo ka shiga jif ɗinka ba komai ba ne, ka shiga gidanka ba komai ba ne, amma duniyar ƙarshenta a nan rigimar yake. To in baka kallon ƙarshen al'amarin, to ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba.
Ita kuma duniya da Allah ke cewa kar ku bari ta ruɗe ku, duk lokacin da ta zo ma magana, ita kuma abin da ke cikinta take ma magana, ba za ta taɓa ma maganan ƙarshen ta ba. Shi yasa wurare don ka jana cewa kar ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ku. Ita idan ta zo maka magana, manyan gidaje, manyan motoci, ɗinki, ina za ka je, ina za ka dawo. Shi kuma Allah ba wannan zai sai nuna maka ƙarshen yaya za ta zo.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.